Sakataren gwamnatin jihar Kano Umar Faruk, wanda ya sanar da matakin a wata sanarwa da aka raba wa manema labarai, ya ce ɗaya daga cikin mataimakan an sallame shi ne saboda rawar da ya taka wajen bayar da beli ga wanda ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi, Suleiman Aminu Ɗanwawu. Na biyu kuma an cire shi ne daga muƙaminsa saboda hannunsa da aka samu a karkatar da kayan tallafi da aka tanada don marasa ƙarfi a jihar. Sai dai a gefe guda gwamnatin jihar ta wanke Musa Ado Tsamiya, mai baiwa gwamna shawara kan magance ambaliya, daga dukkan zarge-zargen da ake yi masa bayan kwamitin bincike ya tabbatar da rashin laifinsa. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya jaddada cewa gwamnatinsa ba za ta lamunci cin hanci da rashawa ba, kuma ya gargaɗi dukkan jami'an gwamnati da su kasance masu gaskiya da riƙon amana a aikinsu da rayuwarsu. Sanarwar ta kuma buƙaci jama'a da su guji mu'amala da waɗanda aka sallama daga muƙamansu, inda aka bayyana cewa duk wanda ya ci gaba da hulɗa da su kan al'amuran gwamnati zai ɗauki alhakin abin da ya biyo baya. Sai dai al'ummar jihar Kano na neman a ƙara ɗaukar mataki, wato a hukunta waɗanda aka samu da laifukan, ba wai kawai iya korarsu a aiki ba. Sadiya Yahaya Isa, FBN Hausa International.